Hajiya Rukayya, salamu alaikum. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, za mu yi bayani ne akan matsalolin fyaɗe da suke faruwa a wannan jihar tamu, jihar Kano. Da farko muna so mu san sunanki, cikakken sunanki.
Ni sunana Rukayya Ibrahim Sha'ada. To gaskiya ni dai babban abubuwa suna damuna na game da fyaɗe da ake wa yara. Amma kuma ni gani nake sakacin iyaye. Saboda yau yarinya ba uwa ba za ta janyo 'ya a jikinta ba. Ta ji matsalolinta, me matsalolinta, suka ga ana tura yara ko aiki ko wani abu, ko ƙawayen uwar sun zo suna son su yi magana, sai a ce ku fito waje za mu yi magana. Ka gani yara suna fita, zai zamana a ce wani ya ja ta, ya ruɗe ta, ya ja ra'ayinta.
To amma Hajiya Rukayya, Dakta Rukayya Sharda, me kike ganin musabbabin abin da yake haddasa haka?
Musabbabi gaskiya gani nake ma da talauci da kuma dai rashin dai iyayen da su ja 'ya'yansu a jiki. Shi ne.
To amma me za ki faɗa game da yanayin iyaye masu sakaci wanda za ga an yi wa yarinya fyaɗe, ana mata kwanciya da ita har sai ciki ya bayyana wai sannan suke sani? Wani irin jan hankali zaki, kuma wani irin sakaci ne ke a tunanin ki wannan yake faruwa?
Wannan sakaci ne na iyaye, amma jan hankalin da zan wa iyaye shi ne su riƙa sanin meye 'ya'yansu da wanda ƙawaye ma suke mu'amala, kuma ya zamana a ce da wanda samari, idan saurayi ya zo gurin ɗanki, ki san wane ne, ki jawo shi har cikin gida ku yi magana, ya gaishe ki, ki gan shi, ya ganki, tunda ya riga ya zama naki, an riga an zama ɗaya. Ni dai a fuskanta ta shine za ki janyo wannan abu, ko me ya tashi za ta zo ta gaya miki, ta ce ai wane ya ce min kaza, wane ya ce min kaza. In ko ba ki ja ƴarki a jiki, to ba za ta gaya miki komai ba.
To yanzu wanne kira zaki gwamnati da ta ɗauki mataki akan masu yin fyaɗen?
Kira na da gwamnati, gaskiya ya kamata ta sa ido sosai a irin waɗannan lalatattun mutanen. Misali kamar ko idan an ga mutum dai ko a sarabi a lungu ana zance, ya kamata a sa kamar wani kwamiti haka, ko na 'yan unguwa, ko na wani abu, an ga sun raɓe ko a bishiya ko a guri mai duhu, a riƙa hana, ko kuma a lokon da yake duhu da duhu a sassaka musu irin sola ɗin nan. Idan ka ga ba yanda za a yi yaro ya zo ya raɓe a nan gurin ya cutar maka yaro.
Gaskiya ne. To yanzu wace faɗakarwa za ku yi akan su kansu samarin da suke lalata 'yan mutane? Wace faɗakarwa za ki a kansu?
To faɗakarwar dai da zan yi shine samari dai su ji tsoron Allah, ko ba haka ba, tunda su ma sun haifa, za su haifa, kuma idan ka lalata 'yar wani za a lalata taka. Shine.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi Hajiya Rukayya, mun gode, mun gode sosai da sosai.
Amin, na gode, na gode.